To daga cikin abubuwan da ke haɓaka taƙawa babu kamar Alƙur'ani alal itlaq.
Na'am.
Domin Alƙur'ani a karan kansa Allah ya gaya mana cewa ruhi ne, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ambaci Alƙur'ani da ruhi. Ka san kuwa wato babu jikin da zai yi wani amfani in babu rai a cikinsa.
Tabbas.
Kamar dai wato kwangwarwan mota ce, babu inji ko babu wayarin na lantarki ko babu batir misali.
Na'am.
Ga mota ta amsa sunan mota, amma kuma babu wato electrical ɗin da zai motsa ta.
Amma zai motsa ta, gaskiya ne.
To haka gangar jikin ɗan adam idan babu ruhi a cikinta, bambancin da matacce kaɗan ne.
Na'am.
Kamar yadda hadisi ya nuna cewa mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu ka mathalil hayyi wal mayyit.
Na'am.
To kuma babu abin da ya kai Alƙur'ani wato a dukkanin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Saboda wato littafi ne gagara gasa, gagara badau, kuma littafi ne wanda babu kamarsa.
Na'am.
Wa innahu lakitabun aziz. Allah ya ambace shi buwayayyen littafi.
Na'am.
La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Babu ƙarya ta gaba ko shirme ta baya, saboda saukakke ne daga Allah.
Na'am.
Alhakim gwani, alhamid shayabo ko abun godiya.
Na'am.
Wato kafin mu je hakikanin romo da falalar karatun Ƙur'ani, wajibi ne mu san darajarsa da matsayinsa da kuma girman darajarsa, wanda wannan shine zai zaburar da mu ya mana ƙaimi, ya mana allura, ya zama mun kyautata alaƙar mu da Alƙur'ani.
Na'am malam. Na'am. Gaskiya ne.
Bambancin zancen wani mahaluki da Alƙur'ani kamar bambancin Allah ne da halittarsa, saboda Alƙur'ani zancen Allah ne.
Na'am.
Minhu bada wa ilaihi ya'ud. Daga Allah ya zo a bisa aƙida ta musulmin ƙwarai cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, siffar Allah ce, kuma a ƙarshe gare shi zai koma.
Na'am.
Sannan kuma Alƙur'anin nan kamar wasiƙa ce Allah ya turo wa ɗan adam ya karanta ya ga saƙon Ubangiji.
Na'am. Na'am.
To kaga babu sakare irin misali wanda shugabansa ko mahaifinsa yana wata uwa duniya zai aiko masa da saƙo ya karanta ya ga abin da ake so ya yi da wanda ba a so ya yi. Amma da yawa sai mu je sai mu jibge mu yi watsi da Alƙur'ani, wanda ma yake da ƙoƙarin kenan watakila ya saya ya sa a gafaka ya rataye, ko kuwa ya je ya saya kawai ya bashi ƙura da hunhuna su yi masa busu-busu kaca-kaca.
Ayyo.
Shi yasa wato Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim.
Na'am.
Haƙiƙa wani irin haske munakkar bin nakira, qad ja'akum nurun, ba a san wato haske ne ba a san iyakarsa ba, wa kitabun da kuma wani irin littafi bin nakira.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ce yake cewa zalikal kitabu maimakon hadhal kitab, amma dan wato sharaful maqam sai aka mai da shi kamar wanda yake nesa.
Na'am.
Zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fi. To Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa Alƙur'ani haske ne, sannan kuma shiriya ce daga Allah subhanahu wataala, sannan kuma wato jagora ne ga wanda duk ya bi Alƙur'ani. Fihi naba'u ma qablakum, ko kuma khabaru ma qablakum wa naba'u ma ba'dakum, wa fihi hukmu ma bainakum.
Na'am. Na'am.
Alƙur'ani akwai labarin waɗanda suka gabata a cikinsa, mutanen kirki da yadda suka yi nasara da yadda Allah ya taimake su.
Mutanen banza da yadda suka yi tutsu suka yi tawaye da yadda Allah ya dirkake su.
Na'am.
Sannan Alƙur'ani shine raba gaddama. Duk wanda ya magana da shi, man qala bihi sadaq.
Na'am.
Duk wanda zai magana da Alƙur'ani, ya kafa hujja da Alƙur'ani, ya magana da hasken Alƙur'ani, to za ka ga hujjarsa tana da ƙarfin gaske.
Na'am.
Da wuya wato a bashi ruwa. Haka kuma wato duk wanda ya watsi da Ƙur'ani, man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah. Duk wanda girman kai ya sa ya watsi da Ƙur'ani, sai Allah ya karya gadon bayansa, kuma Allah zai wulaƙanta shi komai matsayinsa kuwa.
Na'am. Ya subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka duk wannan kirari ne da Sayyidina Aliyu ya tsayaye wa Alƙur'ani, ya wasa shi, ya koɗa shi.
Na'am.
To kuma haka idan mutum ya duba, wanda duk ya riko da Ƙur'ani, haƙiƙa faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada.
Na'am.
Na bar muku abin da in kun yi riko da shi to ba za ku bata ba har abada.
Na'am.
Shine littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi Na'am.
Sannan duk abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani, wallahi tallahi Allah ba zai taɓa ƙasƙantar da shi ko ya wulaƙanta shi ba. Ko gari ne, ko wata ne, ko mutum ne, ko wane ne. Saboda in ka duba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin.
Na'am.
Allah yana ɗaukaka darajar waɗansu mutane da wannan Alƙur'ani, yana ƙasƙantar da wasu kuma wanda suke watsi da shi.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa menene ya jawo wa Ramadan martaba, duk da baya cikin watanni masu alfarma guda huɗu, amma ka kwatanta Ramadan da sauran watanni da Allah subhanahu wataala yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi wa ma khalaqa as-samawati wal arda, sai ya ce minha arba'atun hurum.
Na'am. Min. Na'am.
Adadin watanni a wajen Allah tun da ya halicci sammai da ƙasai 12 ne, daga cikinsu akwai masu alfarma guda huɗu.
Na'am.
Ramadan ya ciki?
A'a, baya.
Baya ciki. A Dhulqa'ida, Dhulhijja, Muharram, Rajab su ne watanni masu alfarma tun zamanin jahiliyar Larabawa.
Rajab, na'am. Na'am.
To amma ka kwatanta Ramadan da waɗannan watannin, wanne ne ya fi armashi, ya fi amo, ya fi wato yawan albarka da tilin albarka kamar Ramadan misali? Duk da cewa farkon Zulhijja shi ma yana da tasa darajar.
Babu. Na'am.
To amma idan ana maganar wata ɗungurungum, ƙasar Ramadan ya yi wa sauran watanni fintinkau, saboda cikinsa aka saukar da Ƙur'ani.
Na'am.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
Na'am. Allati unzila. Na'am.
To Ramadan ya samu martabarsa da mutuncinsa ne da albarkarsa albarkacin Al-Qur'ani.
Al-Qur'ani. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan in ka dubi gari a wajen musulmi, akwai garin da ya kai Makka da Madina?
Na babu.
Babu. Tare da cewa Makka da Madina ai ba su suka fi kowane gari tumbatsa da gawurta da daɗewa a duniya ba.
Na'am.
In ma ka bi tarihi za ka ga daga Iraki da Yemen aka zo aka kafa garin Makka.
Babu. Na'am. Sosai tabbas.
Annabi Ibrahim da umarnin Allah ya ɗauko baiwarsa Hajara da ɗanta Annabi Ismail, ya zo ya girke su a Makka a lokacin Makka maƙoci yawwa.
Wadin ghairi dhi zar'in. Na'am. Na'am.
Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wani yanki na ƙabilar Jurhum, Yamalawa, suka zo suka maƙauci na Hajara.
Na'am.
Daga nan Makka ta tashi. To amma yanzu za ka haɗa darajar Makka da Iraki ko da Yaman? Saboda me? Saboda cikin Makka da Madina aka saukar da Ƙur'ani. Wannan sai ya baiwa Makka da Madina martaba da ɗaukaka akan dukkanin garuruwa a wajen musulmi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan mala'ika Jibril ba shi ya fi kowa girma cikin mala'ikun Allah ba.
Na'am.
Ko Israfil ya ninninka mala'ika Jibril girma, kamar yadda hadisi ya nuna.
Na'am.
Duk da cewa Jibril yana da fuka-fukai wajen 600. Amma menene ya baiwa mala'ika Jibril martaba da ɗaukaka da shugabanci a cikin mala'iku?
Na'am.
Saboda shi ne sahibul Qur'an.
Shine hafizi alaramma gangaran a duniyar mala'iku game da ƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Haka menene biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daraja da girma da ɗaukaka akan dukkanin annabawa da manzanni?
Na'am.
Saboda shine rasulul Qur'an. Shi Allah ya saukarwa alƙur'ani, kuma Allah ya tabbatar da wannan martaba da ɗaukaka dalilin ƙur'ani.
Na'am.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik.
Na'am.
Alƙur'ani martaba ce da mutunci gare ka da mutanenka ya manzon Allah.
Na'am.
Ba a lissafi da Larabawa kafin zuwan musulunci ko a farkon musulunci. Amma yau gashi wato kusan sun yi fintinkau albarkacin Alƙur'ani da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To haka wannan al'umma tamu ta musulunci, ai ba ita ce farau ba.
Na'am.
Akwai al'ummomin da sun gabata, mutum zai shekara 1000 yana bautar Allah a duniya.
Na'am.
Mutanen Annabi Nuh, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga an yi wa al'ummarsa fintinkau. Al'ummarsa galibi ba a wuce shekara 100. Da kaga wajen 10% kenan ka kalli ratio, shekara 1000, shekara 100.
An raba ta gida 10. Na'am.
Saboda haka ya ga cewa kamar za a yi wa al'ummarsa fafa lolo ta fuskar lada da tilin ayyuka na kirki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa kyautar Lailatul Qadari.
Na'am.
Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Duk wanda ya raya Lailatul Qadari kamar ya raya wato shekara 83 da toliya.
Na'am.
To haga wani Allah ya taimake shi ya dace da Lailatul Qadr sau 10, shekara nawa kenan? 83 sau 10.
Goma ana magana 700 da na'am.
Wajen ɗari takwas
Takwas ake nema.
da 30. To kaga wani Allah zai nuna masa sau nawa.
Gaskiya ne.
To duka wannan dai na yi mana shimfiɗa ne don mu san martabar wannan littafi da kuma ɗaukakarsa.
Na'am.
Kuma yadda ka ga a duniya iya kuɗinka iya shagalinka, to haka lahira iya matsayinka a Alƙur'ani iya matsayinka a aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce wa ma'abocin wato ita aljanna, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna fil jannati mi'ata daraja, tana da wato daraja class aji aji har hawa 100.
Na'am.
Kuma tsakanin kowane aji da na sama da shi tafiya shekara 500 ne, kama bai na sama'i wal ard.
Na'am.
To iya abin da mutum ya je da shi na Alƙur'ani iya ajin da zai zauna.
Na'am.
Kuma in ka je kamar wato manya-manyan gine-gine na duniya, kana shiga za ka shiga wato tsani irin na lantarki, escalator, ka danna iya hawan da kake so ka je zuwa a kai ka. To Alƙur'ani shine wannan liftar wajen shiga aljanna, shine escalator. Kana fara karantawa lo za a yi sama da kai. Iya inda ka tike iya nan. In izo ɗaya ka haddace, da an je ajin izo ɗaya ya labarra.
Na'am. Na'am.
Idan izo 10 ka haddace haka. Shi yasa ƙolu ƙolin 'yan aljanna su ne waɗanda suke haddace ƙur'ani.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ƙolu ƙolin aljanna.
Na'am.